Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Mahaƙa. Idan yau kuka zo tashar Mahaƙa, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da kawo muku magunguna da muke a yau, za mu kawo muku amfanin tafarnuwa. Tafarnuwa 'ya'yan itace ne da ake amfani da shi wajen magunguna da dama, girkin abinci da sauransu. Daga cikin fa'idojin wannan garlic, ma'ana in ce garlic da Turanci kenan, ana cewa tafarnuwa, akwai cewa yana da wasu sinadarai wanda ba kowa ya sani ba, amma kaɗan daga cikin sinadaran a yau za mu kawo muku shi. Ya ƙunshi sodium, iron, vitamin A, sugar da sauransu. Yana magunguna da dama wanda sai an warware ma su kuma an nuna ma yaya ake amfani da su sannan za ka gane. Masana bincike na ɓangaren lafiya sun tabbatar da cewa tafarnuwa ko kuma amfani da tafarnuwa, shan ko ci ko dafawa a abinci, yana taimakawa lafiyar ɗan adam sosai, musamman masu fama da sanyi. Kuma a yanzu ɗan adam da dama suna fama da sanyayyaki. Yana maganin ciwon ciki, ciwon hawan jini, yana samar da kariya ta ɓangaren kamuwa da sanyi, yana maganin sanyin ƙashi, sanyin mara, sanyi mai sa mura. Bugu da ƙari yana maganin sihiri. Da yawa mutane ba su san ya ake amfani da tafarnuwa wajen maganin sihiri ba. Aljani baya son warin tafarnuwa, kuma mafi yawancin sihiri ana haɗawa ne da tafarnuwa, au ana haɗawa da aljani. Amma idan kana amfani da tafarnuwa yawanci ba za ka dinga, in Allah ya yarda, ba za ka dinga fuskantar irin waɗannan ba. Aljani baya son warin tafarnuwa. Tafarnuwa idan aka same ta aka jiƙa aka ba wanda aljani ya kama ko ya buge, da ikon Allah, in Allah ya yarda zai samu lafiya. Yadda ake amfani da shi, za a samu a daka tafarnuwa sai a jiƙa ta. In aka jiƙa ta za a samu ruwa a dinga bashi da safe kafin ya ci abinci. Insha Allahu duk wanda yake fama da irin wannan matsaloli na aljanu, da izinin Allah zai samu sauƙi. Sannan har wa yau, bugu da ƙari, daga cikin fa'idojin tafarnuwa, ko kuma in ce garin tafarnuwa ko kuma ƙwallonta, ma'ana idan misali za a gane cewa maye ya kama mutum, sai a dinga bashi tafarnuwa shi ma a ruwa yana sha safe kafin ya ci abinci, da izinin Allah mayen da ya kama shi ko mayu za a samu sauƙi. Sannan shi ma wannan na ɓangaren mayun akwai abin da ake masa, za ka samu zai an mai addu'a, ruwan in an jiƙa shi za a karanta ayoyin Alkur'ani na ƙarshen Suratun Nur, ayoyi biyu na ƙarshe za a tofa masa guda bakwai sannan a bashi ya sha, ba kamar yadda shi kuma mai aljanu yake ba. Shi na ɓangaren mayu sai an karanta ayoyin Alkur'ani na ƙarshen Suratun Nur guda biyu sannan sai a bashi ya sha, da izinin Allah zai samu sauƙi kuma za a samu. Wannan kaɗan daga cikin fa'idojin tafarnuwa. Sannan ga masu fama da irin danshi ɗin nan na ɗaki, idan lokacin damuna ƙasa za ka ga cewa tana jiƙewa, to idan ka samu tafarnuwa ka warwatsa ta a ƙarƙashin ledar tsakar ɗaki ko kuma ƙarƙashin tabarma ko ƙarƙashin mema dai in dai a ɗaki ne, to in Allah da za ka ga ɗakin yana bushewa kuma za ka ji babu zancen irin naso ɗin nan ko wari da sauransu, domin danshi da yake kama irin yara ƙanana zai samu ɗakin ya dawo free. Sannan akwai yara masu fama da irin sanyi na pneumonia da sauransu ko tari ko sauransu, za a dinga samu a samu tafarnuwa a jiƙa ta da haɗa ta da kajiji sai a dafa, sai a dinga ba wa yaran cokali, ƙaramin cokali haka na shan shayi. In Allah da in sun ci abinci da safe ana ba su, in Allah da za a samu sauƙi da izinin Allah. Mu abin da muke so a wannan tasha ta Mahaƙa, idan yau ka shigo ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kar ka manta da sharing, domin wannan bidiyo ne mai matuƙar amfani, zai amfani al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kai sharing ɗinsa za a samu ci gaba da yardar Allah, kuma kai ma ka yi sadakatar jariya. Kar ku manta da sharing da like. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Tashar Mahaƙa a shirye take ta kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci da kuma amfani. Mun gode.